Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko sunana Hajara Salisu, amma an fi sani na da Ummi Salisu. To alhamdulillah, ta yanda na shigo harkar yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, na faro wannan ne tun daga gida, sakamakon akwai yayana wanda yake shi ma sha'iri ne a cikin harkar yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na shiga harkar yabo ne kamar shi ya ja ni ko kuma shi ya nuna mini. To gaskiya abin da ya burge ni ko kuma ya ja hankali na na shiga harkar yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanda nake ganin ƴan uwana mata sha'irai suna fitowa suna yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ja ni na shiga, sakamakon ina ji in ga ƴar uwata mace ko kuma ɗan uwana namiji ya fito bai waƙe kowa ba, ya fito ya waƙe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To gaskiya na kai kamar shekara 9 haka. To alhamdulillah, daga shekara 9 zuwa yanzu na buga ƙasidu guda 11. A'a, bana yin majalisi, sai dai idan an gayyace ka maulidi da dai sauran abin da ya shafi lamarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma bana fita majalisi wai a ɗauke ka. A'a, sai dai idan a ƙungiyance ne akan gayyace mu mukan je, amma personal ni daban bana halarta. To gaskiya sakamakon akwai tsari da ƙungiyarmu ta Burdatul Madi ta kawo mana, maulidai da ake shirya na masoya Annabi akan fara na mata, sakamakon ba a son cuɗeɗeniya tsakanin mace da namiji. Mata sukan fara taron maulidi da ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 5, 6 magariba kenan an tashi. To wannan lokacin kowa yake iya tafiya gida mata.
Sarkin nasaba da martaba ban ga kamar ku ba. Sarkin nasaba da martaba ban ji irin ku ba. Kalikuna razukuna ya mabuwayi, kai ka nufa har nake yabo ga nabi. Yau harshe za ya furta manyan bayi, taimake na Allah ɗauken duk nauyi, in faɗi martabar su kaunu uwa har uba. Ya mutu ali ilahu na lamunce, yarda da ni rabbana na bayyana zance, ga waɗanda da su ake fa samun dace, ahalin girma yaban su ai sutura ce, fansar rai na basu ban ɗauke ƙallabu ba. Umu Sadatul Anam ta kowace fuska, duk matsayi ko isa gaban su ya doka, haka Allah yi nufin su ba sa shirka, Rabbu kasa in na yau yaban su yi barka, dan albarkacin su waye bai ci shi ba. Su aka baiwa abin da ya fi na kowa, alkhairin kaunu minhumu ku ji baiwa, halin girma gare su taskar nutsuwa, wata karagar tasu sai a ranar tsayuwa, nan ne za a gane matsayi ba aka yi su ba. Sun rayu a lokacin da ba annabta, amma akan halin su ya bambanta, ba sa bautar wani ilahu nagarta, ita ce a jinin jikinsu babbar kyauta, hukumin lahu ba ya sauyawa har gaba. Sarkin nasaba da martaba ban ji irin ku ba. Ahalin fatarati suna da raja'i, wa makon na ta yi hani.
Gaskiya ina shirya maulidi duk shekara. Alhamdulillah, gaskiya ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Sakamakon da farko mun fara maulidi a gida da yara ƙanana da iyayenmu da maƙota. To kuma aka samu ci gaba har ake fitowa a yi a waje, mutanen unguwa har sun abin su ma sun shauƙantu da wannan abu, sukan fito sosai a tare a yi mauludin. Duk shekara ana samun ci gaba, in an yi wannan shekarar, wata shekarar za ka ga an samu ci gaba sosai, alhamdulillah. To alhamdulillah, a gaskiya ni yanda nake tsara maulidi na duk shekara, gaskiya bana gayyatar wani sha'iri namiji ko malami namiji. Nakan shirya maulidina ne iya 'yan uwanmu mata, saboda akwai malamai, akwai sha'iran da yawa mata wanda abin da 'yan uwanmu maza za su yi, su ma 'yan uwanmu mata sha'iran za su yi mana. Wannan shi yasa gaskiya nake maulidi iya zallan mata, bana haɗa shi da maza. To gaskiya kamar yadda ka ce, ka san kowane abu idan ɗan adam ya shige shi akwai ƙalubale, akwai nasarori. To gaskiya ni dai shigowa ta harkar yabon fiyayyen halitta, ina ganin nasarorin da na samu sun fi yawa akan ƙalubalen. Ni ƙalubalen ma ban gan shi ba. Gaskiya dai ba ni da wannan. To alhamdulillah, gaskiya nasara babba da na samu a harkar yabon fiyayyen halitta, saboda ka shiga guma har a san ka ko ana ganin ka a tuna, mutane su tuna cewa lallai wannan masoyin Annabi ne. Tabbas wannan babban nasara ce.
Imani na cika da soyayyar su, ni'ima ta zo gare mu ne da bazar su, musulunci ya buwaye duk asilar su, kamban iza shi ne ya zama ɗamarar su, dattijan ƙwarai mahaifa na ajin gaba. Za ku so ku san suwa nake so na yaba, to kwa mahaifin Rasul babbar turba, su ne yau baituka suke wa maraba, sayyidinmu Abdullah baban baba, Nana Amina ce ta kawo mana shugaba. Sarkin nasaba da martaba ban ji irin ku ba. Sayyidinmu Abdullah jagora ne, a cikin tsararsa ya zamo fitila ne, gashi mutum yayi daban abin sirri ne, kyau ga kuma kwarjini daban da suwa ne, dan ya ɗau haske na annabi almujtaba. Kamun kai ladabi gami da biyayya, haka hali ne yake sannan ga kunya, ya girma a Makka Rabbu ne ya shirya, ɗan dangi ne fashi gabansa da baya, nurin layi na jikinsa haƙiƙarin uba. Inuwa ce shi a zamaninsa na kowa, alƙiblar duniya abun ɓoyewa, mata da yawa su so ya ba su kulawa, lamarin Allahu kun ga bai saɓawa, ɗayyabu ne na ɗayyiba zaɓaɓɓen uba.
Gaskiya alhamdulillah ina son shinkafa da wake da man ƙuli da salak da tumatir har da ɗan kifi a gefe. To alhamdulillah, aure ai lokaci ne. So akwai lokaci, shi ma yana nan tafe insha Allahu. To alhamdulillah, ni dai fata na ce shine shugaba alaihi salatu wassalam ya karɓi yabon da nake masa. Sannan yabon ya zamo silar samun arziki na duniya da lahira. Wannan shine fata na. To gaskiya kiran da zan yi wa 'yan uwana mata cewa mu kyautata shigarmu yayin zuwa majalisi ko yayin zuwa mauludi. Saboda kai mai faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole a ce ka kyautata shigarka. Dole ka kyautata shigarka yayin zuwa maulidai, yayin majalisai da sauransu.
Saƙona zuwa ga 'yan uwana masoya Annabi cewa mu riƙe Annabi da gaske, mu riƙe Annabi da gaske sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine saƙona zuwa ga 'yan uwana masoya Annabi.
To kwa mahaifin Rasul babbar turba, su ne yau baituka suke wa maraba. Sayyidinmu Abdullah baban baba, Nana Amina ce ta kawo mana shugaba. Sarkin nasaba da martaba ban ji irin ku ba. Sayyidinmu Abdullah jagora ne, a cikin tsararsa ya zamo fitila